Jama'a masu kallon a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da haka da sake kasance da ku a cikin sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye. Shi ne ke zuwa mu katse ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe kan mai da hankali akan wasu muhimman al'amura da suka faru a wannan ƙasa waɗanda aka waye gari da su. Wasu lokutan kuma mukan leƙa wato nahiyar Afirka don kawo muku wato musu muhimman al'amura ko kuma wato wasu labarai wanda za mu kawo muku nan wato mai fashin baki akan su, mu ƙara muku haske ta fuskar ilmantarwa da faɗakarwa, wasu lokutan kuma tare nishaɗantawa. Wannan kuma idan hali ya bayar mukan leƙa wato sassan duniya don mu zakulo muku wato wasu muhimman labaran. Shirin namu na yau Laraba 13 ga watan Nuwamban shekara 2024 miladin Nabi alaihi salam, wacce ta yi daidai da wacce wato 7 ga watan wato 11 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1446 bayan jiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda ni ne za mu kasance tare a daidai a wannan lokaci. To, duba da cewar za mu kalli wato yanzu lokaci ne wanda wato damuna wato aka yi bankwana da shi, wanda kuma bayan yi bankwana da wato ruwan sama, yanzu kuma sai aka shiga lokaci na kaka wanda ake ce masa wato lokacin hunturu, wato lokacin sanyi, wanda tun daga sati 2 da suka gabata zuwa yanzu za a kalli cewar musamman a nan yankinmu na arewa wato akwai wasu wuraren da ike wato sanyi ya riga wato ya kan kama, wanda yake cewar za mu ga musamman mu a nan babban birnin tare Abuja a wato an fi a wato iska wanda wato take kaɗa mai ƙarfi, musamman daga wato tsakiyar dare har iza wato a wayewan gari, wanda yake cewar haka ke nuna cewar lalle a wasu sassan ko kuma jihohin na arewa lalle ilalla wato ana fama da abin da ya shafi a wato a sanyi kenan. Kiran ma nan ba zai wuce lalle muna kira ga iyaye, musamman iyaye mata da ke gida, da suka sa ido akan 'ya'yansu domin ganin wato suna killace su, ana yin ƙoƙari kuma ana yi musu wanka, sannan ana sa musu wato kayan da yake zai riƙa wato magance musu a wato wannan matsalan sanyi kenan. Duba da cewar wannan lokaci ne wanda yake ba ma wai ƙananan yaran ba, hatta manya in ana yin wannan sanyin al'amura sukan zamanto wato sun shiga wani irin yanayi, sukan dagule, wanda ke cewar kowa zai ji idan sanyin ne ya taɓa jikin shi zai ji wato a baya jin daɗi. A to dama haka Allah ya so, kuma shi ne mai zamani, kuma shi ke juya zamani a wanda wato ta yanda ya so. Wanda fatan mu dai a nan shine cewar yadda muka shigo wannan sanyi lafiya, to Allah ya sa mu ga wato komawansa lafiya. Duk a irin waɗannan lokuta da sanyin da iskan suna zuwa lokaci guda ne, to lallai waɗanda suke mu'amala da abin da ya shafi wuta, lallai a koda shi ma kiran ba zai wuce a riƙa yin taka tsantsan, domin wanda suke haɗa wuta irin ko a murhu ko na makamancin haka, a su tabbatar da cewar a yi ƙoƙari a tabbatar da cewar an tabbatar da an kashe ta da kyau. Domin a irin wannan lokutan mukan kalli musamman yankunanmu na karkara ana yawan samun tashin wato abin da ya shafi gobara. Har ila yau shi ma abin da ya shafi wato wayoyi irin na lantarki, a tabbatar da cewa kowace na'ura kafin a kwanta wato an kashe ta domin gudun wato aukuwan gobara. Don irin wannan lokacin idan gobara ta auku, kafin a kai matakin da za a iya ɗauka ɗauki, in ana wannan iska mai ƙarfi, to abu kuma har zo wato ya ƙwace a ƙarfi da kuma tunanin mutane. Wasu lokutan kuma sai dai kawai bar mahalla ikon shi, wani lokutan kuma aka rasa wato dukiyoyi, sannan kuma wato da kuma abin da ya shafi a wato rayuka ma. To babu za mu ce sai dai wato mu ce Allah shi kyauta kuma Allah wato ya kiyaye. Sannan kuma maudu'i na gaba shine cewar a satin da ya gabata ne wato za mu kalli cewar aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa wato a ƙasar wato Amurka, wanda dukkanin gwagwarmayar nan da ake yi a baya wanda ta riga ta zo ƙarshe. Tsohon shugaban ƙasa wato Donald Trump, wanda shine zai ƙara dawa a karo na biyu a matsayin wato sabon shugaban ƙasan Amurka, wanda kuma haka ke alamta cewar shi ma shugaban ƙasan da ya amsa hannun shi wato Joe Biden ya sha kayi, ko takarar jam'iyyar shi ta sha kayi, wato ta sha kayi, wanda ke alamta cewar nan ba da wani dogon lokaci ba za sauka daga kan karagar mulki. Joe Biden zai zo ya amshi wato karagar mulki. Duk da cewar a satin nan mun kalli yadda wato manyan ƙasashen wato manyan ƙasashe da suke ƙarfin wato da suke da ƙarfin wato musulunci, wanda sun gudanar da wani babban taron koli wato a ƙasar Saudiya, wanda kuma Mafi yawanci za mu kalli cewar wannan taro nasu har da shugaban ƙasarmu wato nan Najeriya, wato President Bola Ahmed Tinubu, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka halarci a wato wannan taro, wanda a wajen wannan taro an kalli yadda aka gabatar da wato mukaloli, an kalli yadda aka gabatar da abubuwa wanda yake sun mai da hankali akan rikicin da ke faruwa tsakanin wato ƙasar Isra'ila da kuma wato ƙasar Gaza, a yayin da har yanzu wato ake ci gaba da fafata wato buɗe wuta a wato a tsakanin juna, wanda an kalli a cikin makalan da shi wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gabatar cewar lalle yana kira da babban murya kan cewar da lalle ilalla da duk a yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin wato an kawo ƙarshen waɗannan tashin tashina, wanda wasu na kallon cewar a wato kamar zuwan shugaban ƙasa Joe Biden a shi wato Donald Trump ana kallon zai taka muhimmiyar ruwa domin ganin cewar wato waɗannan yakuna da suke faruwa, musamman ƙasar wato Isra'ila da Gaza da kuma wato ƙasar Ukraine da Rasha da kuma Lebanon, ana kallon cewar zai taka rawa domin ganin wato an hau teburin sulhu, domin ganin wato an sasanta, an ajiye makamai domin wato runguman a wato a zaman lafiya. To masu kallon mu, yanzu kuma lokaci ne za mu ɗan ji wato shirinmu na gaba, wato shiri a wato jirayen jama'a daga bakin titi. Ku dakace mu, muna dawa. Idan mun da shirin namu zai ɗora, a dakace mu. Box Pop.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu, wato ra'ayoyin jama'a daga titi. Shiri ne da kan zo muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke fitowa mu ji ra'ayoyin jama'a kan maudu'ai daban-daban. A yau ma kamar kullum sunana Hauwa Hammajada, wacce zan gabatar muku da shirin na yau. Shin wani irin ci gaba ne aka samu a cikin wannan shekara ɗayan, ko kuma dai akasin haka? Ku biyo mu don jin ra'ayoyin jama'a akan wannan maudu'in.
Sunana Peter Samuel. Ci gaba kuma? Ci gaba? A ina? To babu ci gaba a Najeriya kawai. Abin da kike gane shine babu ci gaba saboda komai koma ba yake yi. Ke kafin in fara baki ma hujjojin da yasa aka haka, ina son in roki Allah ya maida ni mala'ikan Najeriya. To wa'annan mutane in Allah ya maida ni a ce ban dama in dinka musu bulala, wallahi bulala su zan nike one after the other. Ina da ya ga miki gaskiya. Tambanni hujjoji.
Menene dalilanka?
Yawa, na farko ina kuka, ina baƙin ciki saboda wato yau a ce wai dala, wai dala, shegiya dala, wai ta koma har ₦1,000, dala ɗaya wai ₦1,000 da wani abu fa, kusan 2,000 ma ake tafiya. Haba, ai wannan magana bai yi ba wallahi. Kai, share musu da Allah, duk su ne suke ta wannan abubuwan. Ina babu ci gaba gaskiya, ci baya aka yi. Wai ke kin taba sanin gari ma yanzu ya fi shinkafa tsada? Ki san da haka? Ki san buhun gari nawa ne? To buhun gari fa naira dubu kusan 80 fa. Yawwa, Allah dai ya gyara, amma ina son in ba shi shugabanninmu shawara su tsaya su yi tunani, su dawo su cire son zuciya da son rai. Kin gane, da son kai, su tsaya su koma su yi koyi da ƙasashen ƙetare kamar yadda suke sauƙaƙa wa talakawansu abubuwa, to su yi wa 'yan Najeriya haka. Saboda wannan abun ba daidai ba ne a ce yanzu Najeriya muna shan wahala, wannan bai yi ba. Amma in kuma sun ƙi, za mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya maida ni mala'ikan Najeriya in dan musu bulala.
To, ni sunana Abubakar Rabiu Yusuf. Eh, gaskiya alhamdulillahi, muna ainihin godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Mun ga tafiyar wannan gwamnati, gashi muna nema mu cika shekara ɗaya, gwamnatin da aka ce 'yan arewa ne suka zaɓe ta. Gwamnatin da aka ce 'yan arewa ne suka zaɓe ta, sannan kuma gaskiya ni a fahimtar da na yi, gaskiya ci baya muka samu.
To, ci bayan da muka samu shine, kin ga a da in zaka tafi gida zaka biya naira 2,500, 2,000 daga nan zuba. Amma a yanzu sai ka biya naira 10,000. To, yanzu a yadda ake zuwa gida da yanayin tsarin zuwa gida na da da yanzu, kin ga abu zumunci ya riga ya faskara. Mutane muna cikin matsaloli, gashi abinci ya yi tsada, ya yi wahala. Saboda haka kuma a gaskiya fi sabilillahi da wayanda muka zaɓa 'yan majalisu, sanatocin da ainihin wayanda muka zaɓa rep reps, wayannan mutane gaskiya ba su yi mana abin da ya kamata ba gaskiya. Iya magana ta gaskiya. Mun zaɓi Bola Ahmed Tinubu tsakaninmu da Allah, mun zaɓe shi saboda tunaninmu duk wasu kurakurai da aka samu a gwamnatin baya za a gyara. To amma sai gashi. To shawarar da za mu bayar shine gaskiya shugabanninmu su tsaya su duba Allah, su duba ma'aikin Allah, su sani cewa mutane suke shugabanta fa ba dabbobi ba. Kuma hakika wani lokaci zai ƙara zagayowa dole. Mu a matsayinmu na matasa muna da buƙatar gaskiya a tsaya a gyara wannan tafiya, saboda gaskiya tsakani da Allah mutane suna cikin wahala, mutane suna cikin yunwa. Eh, magana ta gaskiya kenan, mutane suna cikin yunwa gaskiya sosai ma kuwa. Eh, Allah ya rufa asiri. Kuma shi shugaban ƙasa da muka san haƙƙinmu yana kansa, Allah ya ba shi iko ya tsaya ya gane waɗanda suke tafi masa da gwamnati akan gaskiya.
Sunana Yusuf Idris. To, ci gaba ta fannin wannan abu kenan?
Ko ta wani fanni, ci gaba dai wanda ƙasa ta samu.
So, a gaskiya abin da yake faruwa a yanzu, gaskiya mu ba mu ga wani ci gaba da gwamnati ta samu ba, saboda abubuwan da suke ta faruwa a ƙasa za mu ce, daidai kawai fatan mu ce inna lillahi, dan ko da yaushe ɓangaren ta'addanci, ɓangaren sauƙin rayuwa, ko da yaushe ana ta wai wai, gwamnati tana ta a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri, amma har yanzu mu ba mu ga ƙara haƙurin da ake cewa ba mu ga alamu ko wani sauƙi da yake zuwa ba. A yanzu ka ji an ce, a yanzu muddin ka je kasuwa za ka sayi abu, yanzu za ka je ka so abu 500, to gobe in ka koma ba za ka ji an ce ya dawo 400 ba ko 450, sai dai ka ji an ce ya koma 600. So kuma mu tuntuni muna fatan, muna ta murna sabuwar gwamnati ta zo, talaka zai huta, zai samu sauƙin wani abubuwan, amma ba ma ganin wannan sauƙin, sai dai muna ƙara ganin muna har muna abin da muke gudu, muna cewa gwamma wane da, har mutane mafi akasari wasu suna cewa gwamma gwamnatin da ta shuɗe ta baya. So kin ga a hakan yanzu wani irin ci gaba za mu ce mun gani ko gwamnatin nan ta taka rawar gani? Ko da yaushe ana tana gani kuma ana kai ƙorafi tana ji kuma. Ni shawaran da zan bayar shine babu wani abu da ya wuce abu biyun nan kusan shine na farko a samu tsaro. In dai aka samu tsaro, sannan maganar tallafin man fetur da aka cire, so in Allah ya yarda in aka dawo da shi, ko kuma gwamnati ta fito da wani abu tsari da za a samu sauƙi ga hakan. So in Allah ya yarda ko wanda a fito da tsarin da ba wai he iya wanda suke jikin gwamnati ba ko ma'aikacin gwamnati shine zai ƙaru da shi, wanda talaka na ƙauye ma wanda yake noma a gona, wanda shi ma zai san wannan sauyi ya zo zai same shi.
Ni sunana Ibrahim. To, gaskiya ni na gan na shigo Abuja dai na gani fenti ake yi. To, kuma sai gyare-gyaren hanya ina gani. Amma wajejenmu kuma ba gyara ba. Gashi nan ma Maraba, wannan hanyar Maraba ya kamata a gyara mana ita, hold up kullum, kuma ba gyara ba, muna ta shan wahala kullum. So ni a haka ɗin zan ce ba mu more wannan gwamnatin ba. Yanzu mudu gari fa, yanzu mudun gari 1,400, 1,500. To yanzu ma ciyar da iyali ma damuwa ne. So ni ina roko ne ga gwamnati su duba mana wannan wurin. Shawaran da zan ba da shi, shawaran da zan ba ma gwamnati gaskiya, maganan wuta babban damuwa ne.
Na biyu kuma maganan magana wuta, na ce ko magana wuta damuwa ne sosai, amma mafi damuwan wanda ya fi dame mu mu
Kuma talakawa duk yadda za a, to ya kamata dai ta ɓangarorin kamar harkar kayan masarufi ko kayan abinci ba, ya kamata a ce an taimaka duk yadda za a yi talaka ya samu sauƙi.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kun ji daɗi yadda muka tattaunawa da jama'a da kuma yadda suka bayyana ra'ayoyinsu akan ci gaban da aka samu ko kuma dai akasin haka. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan tashar namu, wato Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Hauwa Majada. Sai mun sake kasancewa da ku a cikin wani shirin namu na gaba.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga bakin titi, da fatan an amfana da irin wato ra'ayin jama'a da aka kalla sannan kuma aka saurara. To masu kallon mu, yanzu lokaci ne da yayi wato muka shigo da bakon, wanda kuma wannan bakon da muke tare da shi ɗaya ne daga cikin wato matasa, wato ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin manoman matasa da ke fafutuka domin ganin ci gaban noma musamman a ƙasarmu Najeriya da kuma wato arewacin Najeriya, wanda wannan bako wato muna kasance tare shi ne lokaci bayan lokaci, wanda kuma daidai wannan lokaci wato yana nan ɗakin gabatar da shirye-shirye, wanda kuma wannan bako ne sai Imam Usman wato Umar, shine sakataren kuɗi na ƙasa na wato ƙungiyar manoma wato da ake kira da Himma, wato Himma Youth Farmers Association of Nigeria. Imam, muna maka barka da zuwa. Da fatan an zo lafiya. Bisa ga dukkanin alamu, Imam, daga inda ka fito baka jin sanyi. To kwana biyu, Imam. Kwana biyu.
Alhamdulillah, sai godiya.
To Allah ya kara mana lafiya.
Da fatar mun sami.
Masu kallo sun ce kullum kana maganar noma, wai yaushe zakkansa zai zo hannu ne? Ko dai sai shawarwari da ɗan sarawun da ba a rasa ba?
Kwarai da gaske. An yi ƙoƙari kuma abubuwa yana ta isa hannun mutane, kuma muna jin daɗi da haka gaskiya.
Na'am, to duba da cewar Imam, za mu kalli cewar yanzu za mu iya cewa wato gaba na farko na lokutan da ake gabatar da noma wanda ya fi rinjaye, wato noman damuna, wato ana kallon cewar musamman a ƙasar nan ko arewacin Najeriya an riga an yi adabo da shi, wato kamar an yi ban kwana da shi sakamakon ɗaukewan a ruwan sama ko kuma lokacin shi ya riga yayi, wanda yanzu an shiga kaka, mafiya yawanci amfanin da aka shuka wato suna ta zuwa daidai lokaci. To falle kuma na biyu shine a wato na noman rani. Ban sani ba a ita wannan ƙungiya naku kuma kuna da wannan tsari da kuke tafiya da manoma musamman waɗanda suke a wato noman rani, inda shi ina aka tsaya, sannan kuma wato ina aka dosa. Na biyu kuma, shin kuna da wani alaka ko kuma kira ga matakan gwamnati tun daga wato gwamnatin tarayya, na jiha da kuma ƙananan hukumomi domin ganin wato a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin wato an tallafa ma wato manoman rani da wani lokaci?
Na'am, assalamu alaikum. Muna ƙara godewa Allah bisa dukkan alheri da ya mana da ni'imomi da ya mana, more especially a wannan ƙasar mu ta Najeriya na da ya bamu yalwa na gona da noma. Ina isar da gaisuwa na musamman ga dukkan masu sauraron mu. Alal hakika damuna ya riga ya tafi kuma rani ya shigo. Mu kuma a matsayinmu na ƙungiyar manoma na matasa na musamman, kamar yadda kullum na sha faɗi cewa programs namu bai takaita a bisa wayar da kan matasa kawai ba da kuma kasancewa cikin ƙungiya kawai ba. Mu practical farmers ne. Mukan duk wani noma da ya shafi na damuna, na rani. In fact, a cikinmu akwai waɗanda suke iya yin noma sau uku a shekara.
So uku?
Wanda, of course, ƙwarai da gaske. Wanda wannan ideas din da implementation techniques da ake amfani da shi a samu wannan damar, mun sha mukan ba da shawarwari da za a bi waɗannan hanyoyin, gaskiya za a iya kawo wa kasa ci gaba kuma za a iya samun alheri da dama. Muna cikin noman rani, Dumu-dumu sosai. In fact, wasu daga cikin manoman ma da yawa tuni sun fara gabatar da nomansu na rani, kuma sun ma yi nisa wasu a ciki, sabida tun satin da ya gabata wasu suka fara harkallar nomansu na rani ɗin, suka fara wato gyare-gyaren gonakinsu, suka fara kaftu, suka fara kuma ainihin wato dashe. Wasu ma sun yi dashen har ma ya fara fitowa. So gaskiya mukan yi both noman damuna da noman rani. Kuma kamar yadda na sha faɗi a programs ɗin nan da dama cewa ba iya gwamnati kawai muke relying a kai ba. Mukan wayar da kan samarinmu cewa su ma fa su tashi su yi wasu ƙoƙari, su himmatu wajen gabatar da wasu abubuwa wanda zai taimaka. Ko da gwamnatin ta zo za ta taimaka, already kai kana cikin system. Kuma ko da an samu akasin haka, still dai zai zama kana da dama. Amma na sha ina jan hankalin gwamnati cewa babu wani kasa da ta samu ci gaba, more especially ta harkar noma ko wasu harkallan wasu abubuwa, ba tare da gwamnati ta sa hannu, ta sa ƙarfi a cikin abun ba. Kuma baicin gwamnati ma, still masu hannu da shuni, wato waɗanda Allah ya hore ya huwace musu, za su iya ɗaukan ɓangaren harkallan noma ya zama wato hanyar sana'a wanda za a yi kuma a samu riba mai yawa ƙwarai da gaske. Na'am.
Na'am, to duba da cewar za mu kalli a shi abin da ya shafi wato harkar noman rani, wani abu ne wanda yake ana kallon cewar kusan komai za ka yi, wato maganan kuɗi sai ya shiga. Shin kuna da wani tsari ne a wannan ƙungiya naku waɗanda su manoma kuɗi kuke ba su, koko kayan aiki, ko dai akwai wani tsari da kuke da shi na musamman?
Eh, magana na gaskiya, mafi yawan youths namu mukan tarbiyyantar da su su gane amfanin dogaro da kai. Ba komi ne sai an yi maka a hannu ba. Lokacin da mu ma a kungiyance muka samu wata dama da za mu iya ba su tallafi na kayan noma da wasu abubuwan, mukan yi musu haka. Amma muna koyar da su su fahimci muhimmancin dogaro da kai. Ka je ka yi ƙoƙari ka haɓɓasa, ka nema, idan ka samu ka zo ka sashi a cikin noman, akwai albarka a cikinta. So sukan yi, mukan ba su wanda mu muka samu a kungiyance, sukan yi kuma da kawunansu. Akwai kuma techniques da na sha faɗansu a nan wanda muke amfani da su wajen minimizing na cost, wajen rage cost of production, wato tsadan wato abin da za a yi amfani da shi wajen yin noman. Akan samu saukin wannan. To in hakan bai samu ba kuma, akan yi amfani da asalin wato taki na zamani wajen yin wannan noman.
To duba da cewa za mu kalli wato Najeriya ta shiga wani irin yanayi na wanda a tarihi ana kallon ko da bayan taɓa fuskantar irin wannan yanayi na tsanani da damuwa, wato dai za ga wato abu ne wanda yake da wato dogon lokaci. Kuna da wasu 'yan dabarbaru wanda kuke yi domin ganin cewar manoman nan ana ba su shawarwari, musamman kaga yanzu iri yayi tsada, taki yanzu yayi tsada, harkan fetur wannan kuma ba ma a magana a kai, wanda har yanzu ana kallon dambarun da ke faruwa tsakanin sabuwar matatan mai ta Dangote da kuma wato a manyan dillalan mai. Akwai wasu shawarwari da kuke iya ba su domin ganin sun bi wata hanya mai sauƙi saɓanin halin da ake ci yanzu a Najeriya?
Na'am, a wannan gabar na ji daɗin wannan tambayar, sabida a wannan gabar ina so na daɗa jan hankulanmu na kuma, sabida ni ko da yaushe ina so mu dinga kallon reality da kuma abin da future zai haifar. Ba wai abin da zaka faɗa kawai mutane su ji daɗi ba, in suka ji daɗi kuma idan reality ɗin ya zo, in zahirin gaskiya ya zo, sai a ruɗe a rasa ya za yi. To gara ka faɗi gaskiyan ko da ba zai yi ma wani daɗi ba, amma idan abin ya zo ba zai zama bai sani ba. Kuma wanda yake da hankali zai hankalta kuma ya shirya ma wannan abin. Gaskiya, diba da yanayin yadda yanayi ya sauya yanzu, more especially a nan Najeriya, wannan hali da muke ciki ba wai akan mu aka fara ba fa. Kasashe da yawa sun shiga irin wannan halin, kuma da suka buɗe idonsu suka tashi suka taimaki kawunansu tsakanin citizens, 'yan kasa da kuma shugabannin nasu, wanda shine babban challenge ko babban matsalar da muke fuskanta a ƙasar nan. Da suka tashi suka yadda su taimaki kasansu, wallahi yau raɗaɗin da muke ji ba sa jinsa. Kuma yadda yau muke shan wahala, ko kaɗan ba sa shan wannan wahala. Sa'an nan sun samu bunkasa na abubuwa na tattalin arziki ƙwarai da gaske. Bi ma'ana, me wannan yake nuna maka?
Yana nuna maka cewa fa kar ka taɓa tunanin idan irin wannan yanayin ya zo kasanka kamar yadda ya zo mana yanzu, kar ka taɓa tunanin wai akwai wani gwamnati ko wasu ko wani abu da za a iya yi na wani miracle ko wani addu'a da za a iya yi wanda zai canza wannan yanayin. Ubangiji da kansa ya ce idan irin wannan yanayi ya zo, Allah baya canza ma mutane, sai dai su su canza. To in suka canza abin da suke yi, to sai Allah ya canza musu. Abin da nake son jawo hankalinka a nan shine yanayi da muke ciki yanzu, babu wani shugaba da zai zo ya bugi ƙirji ya ce ga abin da zai iya yi wanda zai cire mu a cikin wannan halin. Wallahi sai dai Allah. Allah kuma ya riga ya bamu ilimi, ya bamu fahimta, ya bamu techniques da zamu yi amfani da shi.
Amma baka kallon Najeriya Allah ya mata wato arziki ta ɓangare mabambanta, musamman sai ka ji an ce ana samun barayin gwamnati. Kana kallon matukar da su wanda suke sace kuɗin ƙasa za a iya samun canjin wannan yanayin?
Kwarai da gaske, ba ma su kaɗai ba, da irin mentality da mu talakawa, mu mabiya ma, mu ma muke da shi. Barayin gwamnatin ba kaɗai waɗanda suke da mukami ba ne. Yau duk wani wanda ka bashi wata dama, na sha ina wannan maganar, da wanda shi yake mai gidan 'ya'yan gidansa da wanda yake ɗan gidan, duka kowa yana so ya samu dama ne kawai yadda zai zalunci ɗan uwansa. Sai ka je ka yi ma mutum aiki yau, ka dedicating na rayuwarka, ka dedicating na farin cikinka da jin daɗinka, sai an samu nasara, ka biya masa, ya samu biyan bukatan abin da yake so, sai a yaɗa ka a gefe. Sabida me? Ana ganin ko ka zama liability ko wani abu makamancin haka. Kaga wannan shi ma ɗaya ne daga cikin abin da zai iya kawo ci baya. To ɗaya daga cikin hanyoyin da za a sauya a samu improvement, a samu ci gaba, shine a samu sauyin tunanin su ma 'yan siyasan. Idan suka sai da gaskiyan, suka yi abin da ya dace, wallahi su kan sai sun fi kowa jin daɗi. Ba zagi, ba hantara, sai yabo, sai sa albarka, kuma su samu dukiyan da yanzu suke sacewan za su same shi ko su samu fiye da shi ma, saboda su ne akan mulkin. Definitely kuma duk arzikin da in kai haƙuri baka same shi ta hanyar haramun ba, in Allah da zaka same shi ta hanyar halal. To ta yaya ne? Shine su kansu 'yan siyasa masu madafan iko, su kansu masu makaman, su sauya tunaninsu, su jawo masu fahimta, masu ilimi, ba wai abokina ko kanina ko dan uwana ba, a'a, waye zai tsaya ya yi min aikin da abin da nake nema ko abin da nake buƙata. Idan kuma aka fara tafiya, to ya zama tafiyar akwai gaskiya da amana a cikinta. In mutum ya yi maka aiki, ka biya shi hakkin aikin da ya yi maka koya ne. Shi kuma wanda aka ba amanar aiki ya tabbatar ya riƙe amanan, ya kiyaye, saboda zuciya soka ce bata da kashi. Mutum ya yi maka aiki, ka kasa biyan sakinsa, sai ka ga shi ma gobe wani abu ya fara riya masa, to kai ma ka nemi dabarar da zaka samu mafita da shi mana. Dole shi ma ya nemi wannan dabarar. To in duka aka kiyaye hakkin juna, kuma aka kiyaye, aka sa patriotism, aka sa san kasa, to in Allah da za mu samu sauyin yanayin nan. Kuma kadai kadai mu yi abin da zai sauya yanayin, mu samu bunkasan tattalin arziki, mu samu bunkasan abubuwan da za mu dinga exporting nashi, yana dawo mana da daloli masu yawa. To wannan fa shine zai kawo mana sauyi. Kuma akwai su yanzu haka, akwai waɗanda ni currently ina da su wanda in mutum zai investing a wannan department ɗin, in dala kake so, kullum an dinga biyan ka da dala kenan. To amma kamar yadda na gaya maka, problem da ake samu, su ma masu kuɗin ko masu madafan ikon da matsala a wajensu, su ma kansu talakawan waɗanda suke kujeran ba, su ma da matsala a wajensu. Shi yasa kira na ko da yaushe, mu tashi mu haɗa kai, mu haɗa hannu, mu taimaki ƙasar mu domin mu samu mafita.
To misali a
More especially a harkar noma.
Misali a daidai wannan lokacin da ka koro waɗannan bayanai a da kake cewar wato 'yan ƙasa wannan halin yake ciki, akwai ƙasashen da yake wato sun fuskanci haka, wanda kuma haka suka yi haƙuri da halin da suka riski kansu na yunwa da fatara da tashin hankali da matsalar rashin tsaro, amma yanzu sun zama kila abin misali wato ga duniya. Shin kana kallon wannan gwamnati na APC ko kuma tafiyan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wasu tsarurruka ne kake gani yanzu wannan gwamnati ta zo da shi wanda 'yan ƙasa in ka ƙara musu da wato ka ƙara enlighten ɗinsu, wato ka ƙara musu haske, suna da yaƙinin suna ganin ba da jimawa ba abubuwa za su canza?
To magana ta gaskiya, kowane gwamnati idan ya zo da irin kalubalen da yake fuskanta. Akwai abin da zaka ga gwamnati tana da kyakkyawar niyya da kyakkyawar manufa a kai, tana so ta ga ta implementing na wannan abin don a samu ci gaba. Amma wallahi akwai wasu da ake ce musu behind the scene, wasu wanda su ba sa fitowa duniya ta gansu, ba a san su ba, su kuma ba su da aiki na musamman, suna da wani irin ƙarfi ne a kasa.
Wanda idan ba shugaba ya kai ya kawo ba, to ba lalle ba ne a ce zai iya yi da waɗannan, sabida the more ka ce ba za ka bi abin da suke so ba, to za su je ta wani gefen su je su ɓallo maka wani matsalar da kai kanka sai ka rasa ta ina ne za ka ɓullo ma wannan abin. So kaga wannan shine challenge da ake samu. Kaga don haka yanzu it will not be clear for you ka gane cewa gwamnatin ma tana da niyyar yi ko bata da niyyar yi. Na sha ina ba da misali, dan ni ba ko da yaushe ne nake ba da muhimmanci ma jam'iyya ba. Akwai lokacin da nake duba cancantar mutum da kuma capacity na mutum. Lokacin yana ɗaya daga cikin abin da aka criticizing na Jonathan, amma Jonathan, it comes to knowledge na mutane da yawa, hatta opposition da waɗanda suke party ɗaya da waɗanda suke opposition party, sun gane cewa Jonathan ba shi ba ne matsalan kasanmu. Bi ma'ana ya yi ƙoƙarin abin da zai iya yi, kuma yana da kyakkyawan manufa akan abin da yake yi. To amma me ina ne matsalar take? Matsalar da ta samu Jonathan, wallahi har yau shi yake bibiyan shugabannin nan. So aka samu mai son zuciya, ya ga zai yi fada da mutanen nan, talakawa ma ba sa supporting nashi, shi kuma ya rasa ina zai yi, sai ya bi waɗancan ɗin. Wai if you cannot beat them, join them.
To amma ba ganin shugaban ƙasa shine fa mai wanda yake da cikakken iko. Duk wanda kake ganin kila ka kawo wani abu ga 'yan ƙasa wanda zai baka matsala, za ka iya ƙoƙarin ka ga cewar ka canza shi da wani nagari.
To gaskiya ba a Najeriya ba. Wannan tunanin naka watakila a wani kasa daban, amma ba a Najeriya ba.
To amma kana ganin ita wannan matsalan
Najeriya akwai waɗanda kujerunsu da madafan ikonsu da ɓarnar da suke jawo ma Najeriya sun fi shugaban kasa illa a kasan nan.
Kana ganin me yake kawo wannan?
To abin da yake kawowa abu ɗaya ne: rashin tsoron Allah, rashin kishin kasa, rashin son ci gaban kasa. Amma in dai akwai wannan, akwai tsoron Allah, an san za a mutu, za a riski Allah, ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba, ka san cewa za ka mutu. To mutuwan nan in ka san cewa za ka yi shi, kuma kana da imani da yakinin cewa za ka tashi a gaban Ubangiji, akwai wuta, akwai aljanna, to ai ya kamata ka san cewa in ka riƙe amana kuma ka yi abin da kasa za ta ci gaba, za ta ci gaba. Ka ga wanda ya kamata ka taimake shi, yana da ilimin, yana da abin da zai iya zuwa gurin, amma don mugunta ka ki ka taimake shi. Gashi kana ta wahala da wani wanda naka ne na jikinka, shi kuma ba zai iya yin abun ba dan bai da ilimin da wancan yake da shi, kai kuma kana ce. To kaga wannan shi yake durkufar da kasa. Kowa yana son sai dai nashi ne, kowa yana so sai dai shi ne ya zama shi ne wani. Ba mu iya cewa a'a, idan na zo guri kaza, wani ya fi dacewa da guri kaza, bari in tallafa mishi inda yake da weakness, in dan tallafa mishi da strength ɗina, shi ma ya zama abin da ya zama ba.
To amma ba ganin cewar kila wato kasancewar musamman ita wannan kujera lamba ɗaya a ƙasa ta shugaban ƙasa, kamar tsofaffi suke ta jagoranta, ba ganin irin ka matasa nan gaba in Allah ya ba su wannan jagoranci, wannan matsalan kana ganin ba za su yi kawar da ita ba?
Eh, magana ta gaskiya, a wannan gabar ina so in tabbatar maka cewa akwai matsala a kasan nan, muddin ba mu daina zaɓe na son rai ba, na son zuciya ba. Sabida in ka ga babban makasudin abin da ya kawo wannan kujera wadda aka yi, lokacin da waɗannan suka taso, ba a duba cewa a'a, sun cancanta ko ba su cancanta ba, ba wannan aka duba ba. Ina gaya maka, ina faɗin yawun wasu ne. Sai aka duba cewa ai Muslim Muslim ne, sai aka fara against cewa duk abin da akan musulmi ne, aka ce a zo a yi vote ma in favor of koma bayan addinin musulunci din. To a nan wasu musulmai ba dan suna da niyan su zaɓi wannan ɗin ba, ya sa su ma suka ce to in dai haka ne, tun da ana zagin mu saboda musulmi ne, to mu kuma za mu zaɓi musulmi. To kaga kowane ɓangare da matsala kenan.
Wato ba kan cancanta ba.
Ba a kan cancanta, bi ma'ana ba wai ba a zaɓe su akan cancantawa ba, ba duba cancantan ba. In za mu yi criticizing naka, sai in criticizing naka dan baka cancanta ba, ba dan addinin ka ba. Addini has nothing to do with mulki a kasa. So da wasu suka ce akan cewa a'a, mu ba za mu zaɓi musulmi musulmi ba, sai dai mu zaɓi wanda ba musulmi ba, kuma suka kira har a coci, har a ina ne aka yi ta kira cewa a zo a yi zaɓe ba in favor of addini ba, sai yasa su ma wasu musulman sai ba su duba me cancanta, waɗannan sun cancanta ko ba su cancanta ba, sai suka ce tunda an criticizing namu akan addinin mu, to shikenan mu ma za mu zaɓi haka ɗin.
To ni ina kawo wannan maganar don mu canja wannan tunanin ne, da mu Musulmai da Krista dukkan mu ɗaya ne.
To na fahimci ka, wato Kaman 'yan siyasa suna amfani da wani abu wanda jama'a suka fi mai da hankali ko kuma suka fi rinjaye a kai.
Halittu ne 'yan adam. Kwarai da gaske.
Kaman biyan bukatan su.
Kwarai da gaske.
Sabanin wato makoman al'umman ƙasa.
Kwarai da gaske, wannan haka yake. Kuma mu al'umman kasan ai ba mahaukata bane, ba jahilai bane mu. Me yasa ba za mu hankalta ba? To ina son baka point bisa tambayar da kai mun cewa ba maganar matsalan kasan nan ba youth bane. A'a, muna bukatan dedicated and intelligent person. Kuma yau a kasan nan in har muna so mu kai wani guri, to dole mu samu jajirtacce wanda already yana da abin roadmap din. Yanzu kamar kasuwanci ne, akwai waɗanda Allah ya musu baiwan kasuwanci, ko ba su san abu ba, in ka ba su jari, in Allah ya za su shiga, zaka ga sun yi nasara. To mu ajiye wannan a gefe, wannan lamari ne na Ubangiji. Mu koma ga zahiri. Yanzu kasuwanci za ka yi, baka da business plan, baka da tsari, baka da focus, baka da strategic plan, baka da implementation framework, baka da komi, a ɗauki kuɗi a baka, za a iya samun matsala. Amma a ce kana da wannan training ɗin, ka san haka bani kuɗi, ga kasuwancin da zan yi, ga abin da zai bani riba kaza. To haka mulkin Najeriya.
Na'am, to a ƙarshe A ƙarshe, cikin saƙon 1 ko 2, me kiranka ga matasa a daidai lokaci?
Mu duba waɗanda suka san sha'anin mulki. Na'am, kiran da zan yi ma matasa shine noma akwai albarka kuma akwai alheri a noma. A shiga noma, ba noma kaɗai ba, duk wani sana'ar da aka san zai kawo ma kasa ci gaba kuma zai kawo maka kai ci gaba. Ka duba ci gabanka, ka duba ci gaban kasa. Kar mu sa son zuciya, mu kuma sai da gaskiya a duk abin da za mu yi, mu kuma roki Allah ya taimake mu akan abin da muke kai. In za mu yi zaɓe, mu yi zaɓen cancanta. Kar mu yi zaɓen son zuciya ko son rai.
Na'am, to Imam, muna godiya. Yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Amin ya
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, kun ga muka tattauna da wato sakataren kuɗi na ƙungiyar wato matasan manoma a ta Najeriya da wani lokaci, wato Imam wato Usman Umar, da fatan za ku koma gida lafiya.
Amin ya Allah. Na gode ƙwarai da gaske.
To masu kallon ma daidai wannan gaba wato muke ce muku za mu je hutun da ke lokaci. Idan muka dawo, za mu dawo a zagayen mu na biyu, wato na sharhin jaridu. A dakace mu na dawo nan ba da jimawa ba.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Kamar yadda aka saba, a yau ma muna ɗauke da wani sabon tsokaci inda za mu bayyana muku kaɗan daga cikin dabarun da ya kamata dan adam ya yi domin aikinta lokacin su ta yadda zai amfane shi ma ya amfane wasu. Wato abu na farko da ya kamata ka sani ko ki sani shine, idan kuma da so samu ne, to kamata ya yi ka kasance mutumin da idan ka ciza to sai kuma ka busa, wato ka riƙa tunawa da abubuwan da suka gabata domin ka inganta waɗanda za su zo a nan gaba. Saboda haka nema bai kamata tunanin mutane game da rayuwarka ya dame ka, matuƙar dai ka san abin da kake yi yana amfanar ka da kuma sauran al'umma baki ɗaya. Domin samun dacewa a dukkan al'amuran da za ka aiwatar, to kana buƙatar lokaci wanda ake yi wa ikirari da abokin tafiya. Hasali ma shi lokacin shine sinadari na tafiyar da rayuwarka kamar yadda ya kamata. Wato da haka ne za ka tsaya a matsayinka ba tare da kwatanta darajarka da ta wasu ba. Don haka lokacin ne da za ka gina kanka da matsayinka ba tare da damuwa da matsayin waɗansu mutane ba, musamman ma idan ka yi la'akari da cewa ai kai din ma ba ka san makomar sauran mutane ba. Wannan yanayi ma yana dacewa da maganar hikimar nan ta Malam Bahaushe da yakan ce kowa da karawar wani,
To sai ya rasa turmin daka tasa. Don haka lokacin ne za ka gina kanka da matsayinka ba tare da damuwa da matsayin waɗansu mutanen ba, musamman ma idan ka yi la'akari da cewa ai kai din ma baka san makomar sauran mutane ba. Wannan yanayi ma ya dace da maganar hikimar nan ta Malam Bahaushe da yakan ce kowa ya daka rawar wani, to sai ya rasa turmin daka tasa. Yawan tunane-tunane na babu gira babu dalili yana kawo matsala a rayuwa ta yau da kullum. Saboda haka ka guji jefa kanka a cikin irin wannan yanayi. So da yawa tunane-tunanen ne kawai kan dabaibaye zukatan ba tare da samun amsoshin yadda za a magance matsalolin rayuwa ba. Hasali ma ita maslahar rayuwa tana zuwa ne a lokacin da baka zaci zuwanta ba. Saboda haka wajibi ne ka zamanto cikin shiri da himma da kwazo da kuma jajircewa a irin wannan yanayin ne kuma lokaci da muka ambata yake zama sinadarin da zai kai ka ga samun nasara a lokacin da ya dace da kai. Idan ma ka yi nazarin rayuwa cikin basira, sai ka ga kamar gobarar beraye a ake yi, wato kowa ta kansa. To ka gan ashe sai ka zamo cikin shiri ne, sannan komai naka zai riƙa tafiya cikin nasara. A gaba ɗaya dai samuwar farin cikinka a dukkan sha'anin rayuwarka na nan damfare gare ka kai kaɗai. Wato kai ne za ka tsara sannan ka sarrafa ko kuma tafiyar da rayuwarka yadda kake so. Idan ka yi tsari cikin dacewa, to ana sa ran samun sakamako mai kyau, kuma sai ka kasance mai godiya da haƙuri bisa ijabar da ta sauka a gare ka. Ita godiya wajiba ce ga duka wanda karansa ya kai tsaiko, musamman ma idan ka yi la'akari da faɗin Allah cewa idan bawa ya gode masa, to shi kuma sai ya ƙara masa ni'ima. Idan haka ta samu, to kai ka gama lafiya. Idan kuma akasi aka samu a sanadiyar rashin kyakkyawan tanadinka, to ba shakka matsaloli ne za su yi ta bijirowa, wato lamarin ya zamo ta bakin 'yan zamani da sukan ce sai a hankali. Anan za mu dasa aya a cikin tsokacin namu na yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, sannan kuma Allah ya sa abubuwan da muka ji su amfane mu baki ɗaya. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Hassana Salisu ne ke cewa mu kasance lafiya.
Tuwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wato kallon wato shirin na tarbiyya a yau. Da fatan amfana da abin da aka kalla. Yanzu kuma mun shigo zagayen shirin wato na biyu, wato na sharhin jaridun wannan rana a wato na Laraba. Da fatan masu kallon mu za ku ci gaba da kasancewa tare da mu wato a daidai a wannan lokaci. Jarida ta farko na wannan rana wato ita ce jaridar wato Leadership, wanda labarin na farko a Najeriya ke magana kan cewar wato an rantsar da sabon gonan jihar wato Edo, a yayin da gonan bayan rantsar da shi take yanke wato ya naɗa babban ɗan wato jigo a jam'iyyar APC a jihar, wato kuma sannan tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Adam Oshiomhole, a matsayin wato a kwamishina. Bayan rantsar da sabon gwamnan jihar Edo, wato gwamnan ya naɗa ɗan babban jigo a jam'iyyar APC kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato kuma sanata a yanzu, wato babban ɗan Adam Oshiomhole, a matsayin wato kwamishina a daidai wannan lokaci. To masu kallon mu, duba da cewar za mu kalli yanda wato ita wannan jam'iyya, wato wannan jiha ta wato Edo, an kalli yanda aka dinga ɗauki ba daɗi akan abin da ya shafi wato gwagwarmaya na abin da ya shafi wato siyasa, wanda yake ya ɗauki a tsawon lokaci tsakanin wato gwamna wanda ya gabata, wato mai sauka Godwin wato Obaseki, da kuma wato tsohon mai gidan shi wato Adams Oshiomhole, Wanda yake cewar an kalli a lokacin da gwamna yake yunkurin dawowa a zagaye na biyu, an kalli irin ba ta kashin da aka yi na siyasa tsakanin tsohon mai gidan nashi Adam Oshiomhole da kuma shi. Amma dai haka Allah ya taimake shi ya samu sa'a irin tasu ta 'yan siyasa, wanda ya kai ga ya ɗare wato a zagaye na biyu. A yayin da bayan da ya dawo zagaye na biyu, an kalli irin abubuwan da suke ta faruwa na siyasa na ɗauki ba daɗi tsakanin shi tsohon mai gidan nashi Adam Oshiomhole da kuma shi a matsayin shi na gwamna da ya dawo wato a zagaye na biyu. Wanda kuma a nan shekara ta 2024, wanda wa'adin shi ke karewa, an kalli yadda wato aka ƙara buɗe sabon wani shafi da mataimakin gwamnan wato Shu'aibu, wanda aka kalli har sai da ya sa majalisa ta fatattake shi daga wato ofishin shi ko kuma kujerin shi na mataimakin gwamna. A yayin da shi kuma mataimakin gwamnan ya fito takara a jam'iyyar ta PDP na gwamna, a yayin da dai har ila yau mai gidan nashi ba shi dama wato ya sarara ba na ya samu tikitin tsayawa takara a wannan jam'iyya ta PDP. A yayin da shi wato ba su ke je nemo wani wanda ya tsaya wato takara a ita wannan jam'iyya na PDP. Bayan nan aka kalli wato shi mataimakin gwamnan ya je kotu, kotu kuma ta ce wato a dawo da shi. A ƙarshe dai aka kalli ya tsallake ya koma wato gurin Adam Oshiomhole a yayin da ya tsinduma jam'iyyar APC. A yayin da shi gwamnan kuma aka haɗu aka mai taron dangi irin na siyasa, wanda a ƙarshe da shi ɗan takarar nayi sai da aka kai shi ƙasa, wanda ma wasu rahotanni suke nuna cewar tun ana saura kwana 2, wato ana saura kwana 2 a rantsar da wani sabon gwamna, wato ake ta yaɗa maɗin cewar wato shi gwamna mai ci wanda kuma wa'adin shi ƙare wato ya yi balaguro, a inda ake tunanin ya tsallake daga Najeriya ya auka wato wata ƙasa, Kwatano ne ko dai ina ne. To babu za mu ci a nan gurin, sai dai mu ce Allah shi kyauta. Shi kuma sabon gwamnan Allah ya ba shi ikon yin adalci da gaskiya ga al'ummarsa wato na jihar Edo. Labari na gaba kuma yake magana a kan cewar wato a ƙasa da wata 12 gwamnatin tarayya wato ta ranto kuɗi fiye da naira wato a triliyan 18 da wato ɗigo 65 a ƙasa da wata 12. Gwamnatin tarayya ta ranto zunzurutun kuɗi fiye da naira wato triliyan 10, wato 18 da ɗigo wato 65 a ƙasa da wata 10 wato 16. Wato a koda tambayan da 'yan ƙasa suke akan cewar shin ba wai matsalan a ranto kuɗi ba, shin kafin a ranto wannan kuɗi yana da kyau a gaya ma 'yan ƙasa cewar za mu ranto kuɗi saboda dalilin abu kaza, wanda muna kallon cewar idan muka samu wannan lamuni ko kuma samu wannan bashi zai taimaka ma ɓangaren harkan kaza, wanda yake cewar 'yan ƙasa sun san cewar kafin a je a ciyo wannan bashi da yawunsu, ko kuma kafin a je a ciyo wannan bashi ko da ba yawunsu, ga abin da suke tunanin cewar za a yi da shi, wanda kuma suna buƙatan a ce in an ce za a yi abu kaza ɗin nan to a ba su lokaci. Sai a ce to muna sa rai idan mun ranto wannan kuɗi har kuɗin ya zo hannunmu, to daga lokaci zuwa lokaci kaza za mu mayar da ko kuma wannan ran bashin da muka yi muna so za mu inganta harkan wutar lantarki, saboda na'urar da muke amfani da su wato na tashoshin da suke raba mana hasken wutar lantarki a wato na'urori ne wato irin da yanzu muna so za mu kawo na zamani. Sai 'yan ƙasa suna so su a ce daga wata ko kuma nan da shekara 1 ko shekara 2 yana nan wannan kuɗi da aka ranto an bayar, ko kuma aina nan za a miƙa wannan kuɗi wannan ɓangare, wanda 'yan ƙasa suna sa ran a ce nan da shekara 1 ko 2 harkar wutar lantarki kila zai koma ba maganin ɗaukewa, sai in hadda wani wato dalili ko kuma mai kwari. Ko kuma 'yan ƙasa suna ran ce musu wato ɓangaren harkar lafiya za a ranto kuɗi saboda mafi yawanci manyan asibitocinmu da ke ƙasar nan wato muna amfani da wasu wato kayan aiki waɗanda yake sun shafi da yanzu muna so za mu je a wato a siyo na zamani, wanda yake cewar dukkanin wasu 'yan ƙasa da suke fita ƙasashen waje saboda wato ƙarancin kayan aiki, muna sa ran kowane irin cuta ne in aka zo manyan asibitocinmu ana sa ran za a iya tunkaran su. Muna kuma wato da ƙwararrun likitoci wanda yake cewar ana wato ba su ingantaccen albashi, wanda yake su ma za su tsaya wato su yi tsari ko kuma su aiwatar da aikin su tsakani da Allah. Ko kuma muna so ɓangaren harkar noma ne, yanzu akwai ƙasashen da yake cewar in muka kwashe shekaru wanda ba masu yawa ba a da mun fi su, amma yanzu saboda sun bi tsari na zamani. To 'yan ƙasa irin waɗannan bayani wato suke so gwamnati ta fito ta riƙa musu. Amma a bisa ga al'ada 'yan ƙasa kawai sai an ce wato an ciyo bashin abu kaza, wanda duk iya binciken da za su yi ba sa iya gane shin wannan bashin da aka ciyo wai shin ma na menene. In ma sun ɗan ji an ce ko na abu kaza ne, ba sa iya gane to abu kaza ɗin nan ta nan ɓangaren aka yi amfani da kuɗin ko an bari ne wasu ɓeraye sun zo Wato sun sura wannan kuɗi. To da fatan dai a kudu shi za a yi ƙoƙari a riƙa fitowa domin ama al'umman ƙasa bayani ta yadda za su fahimci inda gwamnati ta dosa, domin suna kallon cewar haƙƙinsu ne, kuma dole ne wato a tsaya tsayin duka domin ganin wato an ba su wato haƙƙinsu, domin ganin cewar wato an samu ci gaban da ya zamanto wato ya kamata ba tare da wato ɓata lokaci ba. Har ila yau wato labari na gaba, wani babban edita wato ya yi kira ga gwamnatin tarayya wato ta gaggauta dawo da wato tallafin mai, wanda yake kallon cewar wato cire tallafin man nan shine ummul abaisin abin da wato jefa ƙasar nan cikin tashin tashina, wanda yana kallon cewar idan har aka dawo da wannan tallafin mai, to al'amura zai zamanto wato sun daidaita. Duk da ana samun wato cin karo na wato masana wanda suke fashin baki, wasu na kallon cewar wato halin da ƙasa ta riski kanta ba wai dama wai matsalar, kamar yadda gwamnati ta sha fitowa, musamman fadan shugaban kasa ta sha fitowa ta ce ba wai matsalar cire wato tallafin mai shi ya haifar da wannan hali da 'yan ƙasa suke ciki ba. A'a, gwamnatin da ta gabata ne ta riga wato ta yi wannan ƙofar ragon da yayin da kuma wannan sabuwar gwamnati ita kuma ta zo ta faɗa. Wato kuma sannan babban wato jigo a jam'iyyar adawa na PDP, sannan kuma tsohon ɗan takarar shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar ya sha faɗa, da a kwanan ana kalla ya faɗi wata magana wanda yake wato ta ma fadan shugaban kasa ɗaci, wanda ina gana satin nan ta fito ta mayar masa da raddi akan cewar kaman hasada yake ma wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato shi da ya fito takarar shugaban kasa fitowar farko ya duka, wato duka ɗauka yayi, a yayin da take gwaranta cewar ya yi takarar shugaban kasa karo wato kusan shida bai kai ga wato ya samu nasara ba saboda jin wani abu irin nashi, wanda kuma wasu suna kallon, musamman Atiku aka kalli zantukan shi na ba, ya alakanta cewar wato babban kuskuren da shi Tinubu ya yi shine wato bai tsaya ya fahimci inda matsalolin Najeriya suke ba, bai kuma tsaya ya shiga ofis ya fahimci inda matsalolin suke ba. A ranar da aka bashi wato rantsuwa, a ranar ya ce ya cire wato tallafin mai, wanda wasu 'yan ƙasa sun ɗauka wato yana da wani tsari ne kafin ya shigo ofis, wanda yake cewar nan ba da jimawa ba ana kallon cewar kila wato al'amura za su sanda, wato za a bullo da wasu hanyoyi wanda yake za a inganta rayuwar talaka, sai kuma wato talaka suka kalli wato kullum abin garaje da kullum garaje. To babu za mu ci wannan guri sai dai wato mu ci Allah shi kyauta, Allah ya kama wato 'yan ƙasa a bisa ga wannan wato hali, wato a bisa wannan hali da suke ciki. Har ila yau kuma muna da jaridar Leadership, a yanda wani labari ke magana kan cewar duba da halin matsin tattalin arziki wato da 'yan Najeriya suka riski kansu, lalle ilalla shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ma 'yan Najeriya nan fa ba da jimawa ba za su fara dara. To kuma kun ji wani bayani daga wato mai gaya mai aiki, wato shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wanda yake magana kan cewar ai fa lalle wannan halin da suke ciki na tsitsitsi da kuma wato matsin tattalin arziki, wato da su kara haƙuri, har ma ba da tabbacin nan da wasu 'yan kwanakai ko kuma wasu 'yan lokuta kankani wato za ga wato al'amura wato sun kai ga wato sun canza. Wato a lokacin da duk 'yan Najeriya suka ji jawabi daga wato shugaban kasa, wato sai su yanke hukunci akan suna kallon kamar tsohon shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari kusan irin waɗannan kalaman yi ta ma 'yan kasa, wanda ana kallon ya lashe wajen zunzurutun kusan wato shekara 8 yana wato tuka wato wannan kasa, a yayin da ake kallon cewar dukkan waɗannan matsaloli 'yan adawa suna danganta shi da wato rashin iya tuƙi, ko kuma ya kau da kai a gurin da ya kamata a ce ya sa ido domin an aiwatar da abin da ya kamata. Wanda kuma an sha jin lokacin da shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari kan ce wato 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, 'yan Najeriya wato su ƙara su ci gaba da addu'a, 'yan Najeriya, har ma akwai lokacin da ake jin cewar wai 'yan Najeriya wato ba su da haƙuri, amma dai suna kallon cewar shekara 8 ɗin haka aka yi shi aka ƙare ba tare da wato 'yan ƙasa sun ga wani abu ƙasa wanda yake za su bi ƙirji domin ganin cewar za su yi alfahari da ita a wannan gwamnati. Ta ɓangaren gwamnati, musamman shi ƙasa Muhammadu Buhari yana magana kan cewar lallai ilallafa wato ba za a gane cewa ya yi ƙoƙari ba sai lokacin da ba shi, 'yan Najeriya kuma za su yi kewan shi. A lokacin da kuma wannan sabuwar gwamnati ta zo ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato sai 'yan Najeriya suke kallon cewar to lallai din fa ya kamata wato ko ya tafa ma wato shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, duba da irin ita wannan gwamnatin da ta zo, maimakon al'amura ga sun yi kasa sai ake kallon cewa wato sun yi sama. To fatan mu da kiran mu a nan gurin shine Allah ya kawo ma wato 'yan Najeriya sauƙi a bisa ga wannan mawuyacin hali wanda wato suka riski kansu ko kuma wato muka riski kanmu, wanda 'yan Najeriya kullum fatansu da kuma burinsu wato Allah ya gaggauta wato kawo ɗauki a daidai a wato wannan lokaci.
Jarida ta gaba wato kuma ita ce wato jaridar wato This Day. Labari na farko a wannan jarida ke magana akan cewar lalle ilalla muna wato dukkanin mewa domin ganin mun farfado wato da tattalin arzikinmu. Muna kuma kira wato ga wato ƙasar Saudiya da ita ma wato ta shigo domin zuba hannun jari a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, domin ganin wato an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin taimaka ma wato a juna. Wannan kira ne wato ga shugaban ƙasa Bola Tinubu, kiran da ya yi wato ga Sarki Salman na Saudiya a lokacin da ya halarci taron wato ƙungiyoyin shugabannin ƙasashen musulmai da ya gudana wato a ƙasar Saudiya, na wanda ake kira da wato domin lalubo hanya a game da wato yaƙin da ke faruwa tsakanin wato ƙasar Gaza da kuma wato Isra'ila. To lallai lallai in Najeriya, to ga kuma jawabin da shi shugaban ƙasa wato Bola Tinubu yayi kenan, yake kira wato ga ita ƙasar Saudiya ta shigo ta zuba hannun jari domin ganin wato an ƙara wato tattalin arziki ya ƙara haɓaka domin taimaka ma juna a daidai wato a daidai wato a wannan lokaci. Jarida ta gaba wato kuma ita ce jaridar Daily Independent, wanda kuma labari na farko a wannan jarida ke magana har ila yau wato wani babban edita ya kira ga gwamnatin tarayya da ta yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin wato ta dawo da tallafin mai, domin yana kallon wannan shine hanya mafi sauƙi wanda dukkan wannan halin da ake shiga na matsin rayuwa da tattalin arziki wato wanda ake sa ran wato zai iya kawo ƙarshe in an dawo da shi wannan wato tallafin mai. Labari kuma na gaba na jaridar Daily Independent ke magana kan cewar a game da wato matsin tattalin arziki da muke fama da shi a wannan lokaci a Najeriya, shugaban ƙasa ya lallashi wato 'yan Najeriya yana yin dukkanin mai yiwuwa domin ganin al'amura wato sun daidaita wato a wannan lokaci. A ita wannan jarida ta Daily Independent, wato ga lokacin da ake rantsar da sabon gwamnan wato jihar Edo kenan, wanda ya amshi rantsuwan kama aiki wato a jiya, wanda ga nan a daidai lokacin da aka mika wato a daidai lokacin da ake fashi rantsuwa ta hannun wato babban joji a wannan jiha wato ta Edo kenan. Yayin da kuma shi wato sabon gwamnan takenke daga rantsar da shi wato ya naɗa wato babban ɗan tsohon shugaban jam'iyyar APC, sanata kuma yanzu jiko jam'iyyar APC, wato Sanato Adams wato Oshiomhole a wannan jiha tasu wato a matsayin kwamishina. Duk da rahoton nan ba ayyana ko kuma bayyana cewar ga wato kwamishinan da aka wato a bashi ba a wannan jiha, amma dai an naɗa shi a matsayin wato a kwamishina. Jarida kuma ta gaba wato ita ce jaridar Vanguard. Labarin farko wani jarida ke magana kan cewar mataimakin shugaban kasa tare da gononi wato shida sun halarci jihar Edo domin rantsar da wato sabon gwamna, a yayin da an hangi shugaban jam'iyyar APC na kasa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ma na cikin wanda suka halarci a wajen rantsar da wato sabon gwamna wato na jam'iyyar APC, a yayin da mulkin zai dawo hannun jam'iyyar APC ya kuma bar hannun jam'iyyar wato a PDP a wannan jiha wato ta wato Edo kenan. Labari kuma na gaba yake magana cewar a game da wato mafi ƙarancin albashi, lalle ilalla wato ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta tsaye da matsaya kan cewar ta ba da wa'adi na 1 ga watan Disamba, matuƙar dukkanin jihohin da wato ba su ayyana naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba, tana kira ga ma'aikatan jihar da a tsunduma wato yajin aikin wato sai baba ta gani wato a waɗannan jihohi. Kamar yadda aka sani cewar bayan da ita wannan ƙungiya ta kwadugo ta matsa ma gwamnatin tarayya akan ta amince lalle ilalla, an fara ma daga naira 600,000 ne akan mafi ƙarancin albashi, aka dawo naira 400,000, aka dawo naira 200,000, wanda kuma ita gwamnatin tarayya a ƙarshe ta tsaye da matsayi akan naira 70,000 akan shine mafi ƙarancin albashi. Duk da wannan lokaci an ta samun kira-kira akan cewar ita wannan ƙungiya ta kwadugo shin wai iyakanta tana wakiltar ma'aikata ne ko al'umman ƙasa ne, a yayin da ana kallon cewar duk lokacin da ce ta kira wani taron wato yajin aiki na sai ta gani, wato takan yi amfani da ƙarfinta na kulle wasu ma'aikatu da wasu muhimman hukumomi wanda 'yan ƙasa kuma sukan shiga halin haƙula'i, wanda kuma ana kallon cewar kamar shi wannan ƙara mafi ƙarancin albashi, ana kallon to ainihin ma'aikaci samu albashi mai tsoka, ana kallon cewar wato hatta manyan kasuwanni al'amura sukan canza, kuma wasu abubuwan ana kallon Wato kila za a ɗan dara ɓangaren saboda ma'aikaci ya samu albashi a wato mai tsoka. Bayan nan kuma sai gashi aka yi ta samun wato hauhawan ƙarin farashin mai kusan sau ɗaya ko kuma wato kusan sau biyu, wanda ya yi ma ita wannan ƙungiya ciwo, wanda ta fito ta ce a wato shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karya yarjejeniya ko kuma alkawarin da suka yi da shi akan ko da an ƙara mafi ƙarancin albashi, ba maganan wato ƙara wato kuɗin fetur, wanda a yanzu ana kallon cewar yanzu wato yanzu a maganan farashin man fetur wani abu ne wanda yake riga zama la haula, illa iyaka sai dai kawai Allah shine zai kama in Najeriya wato mafita a daidai a wannan lokaci. To wannan shine sanarwa da ita wannan ƙungiya ta kwadago ta fitar akan wato waɗannan jihohi. Illa iyaka wato lokaci shine zai bambance wato zare da abawa, ko kuma wanda lokaci yayi shine zai tabbatar da shi sauran jihohin da ba su amince da mafi ƙarancin albashi a matsayin 70,000 ba, a ina ne wato aka kwana. Duk da ana kallon cewar mafi yawanci jihohin amincewa suka yi, ba a fara wato biyan wasu jihohin ba, in banda wato jihar Adamawa. Ban ji ko a kowace jiha ne, wanda ni ina ganin ban ko bincike na ne bai gama kammaluwa ba akan ko an fara wato biyan albashi. Amma dai mafiya yawanci akwai jihohin da yake suna magana ne akan wannan wata na Nuwamba da ke tafi, Nuwamba da ake ciki, ko kuma Disamba ne, wanda wasu jihohin suna sa ran ma'aikata wato za su fara dawowa domin wato amsan albashinsu na wato mafi karanci na naira 70,000. To baban za mu ce sai dai mu ce wato Allah ya mana jagoranci. A wannan jarida ta Vanguard, a wato ga wani babban hoto a lokacin da babban jojin jihar ke rantsar da wato sabon gwamna na jam'iyyar APC a ita wannan jiha. Duk da wasu jaridan sun rawaito cewar take yanke gwamna rantsar da shi, wato naɗa wato a tsohon ɗan shugaban a jam'iyyar APC na ƙasa, sannan kuma sanata yanzu, Adam Oshiomhole, a matsayin wato kwamishina a wato ita wato a wannan jiha wato ta Edo wato a daidai wato a wannan lokaci. Jarida kuma ta gaba wato ita ce jaridar Daily Trust. Labari na farko a wannan jarida ke magana akan cewar a matasa da nan matasa sun fito nuna sun yi wato sun yi zanga-zanga a shalkwatar hukumar tsaron farin kaya wato DSS a jihar Zamfara, duba da nuna wato bacin ransu akan yadda wato 'yan ta'adda suke ci gaba da mamaye musu wato ƙauyukansu, suna kashe su wato babu gaira wato a babu dalili. A wato wannan labari yake ƙara tuna mun cewar wato wata ƙungiya wanda ake kira da wato Lakurawa, da wato rahotanni na cewar tun satin da ya gabata wannan sati wato ta bayyana a wannan yanki na arewa maso yamma, musamman jihar Kebbi wato da kuma Sokoto, wanda ita wannan a ƙungiya ce ta yin ta'adda wanda wasu na alakanta take na kamanceceniya wato da wato kaman ƙungiyar Boko Haram, wanda tana amfani ne da wato wasu hanyoyi na ko wa'azi ne aka ce ta hanyar wato ta wasu yarurruka wanda suke amfani da shi a yayin da suke riƙe da mugayen makamai, waɗanda ana ikirari ko kuma rahoton cewar sun fara wato mamayen wasu ƙananan hukumomi ko kuma wato wasu ƙauyaku da ke tsakanin wato jihar Sokoto da kuma wato a jihar Kebbi, wanda suna bin wasu hanyoyi wanda suna amfani da kuɗi domin janyo ra'ayin matasan da ke wannan guri akan suna ba su wato jari domin su ja ra'ayin su masu ba su makamai domin su shigo a wato wannan ƙungiya. Duk da jihar kwatan hukumar sojin tsaro ta ƙasar nan ta nuna cewar ba gudu babu ja da baya, ta shirya tsaf domin tunkaran wato wannan sabon ƙungiya. To fatan mu a nan gurin shine cewar duk waɗanda suke da hannu akan wato janyo mana wata masifa, ko kuma suna da yadda za su yi su magance wani masifa amma ba su yi ba, to Allah ka fi mu sanin yadda suke. To ko dai ka wato kawar mana da su, ko kuma kada ka bari wato a zalunci wanda bai da laifi a yankin da yake ke fama da yadda yake zai gudanar da rayuwar shi na abin da ya shafi shi da kuma lura da al'amuran shi ne da kullum wato a na rayuwa. Babin za mu ce sai dai wato mu ce wato Allah shi kyauta, Allah kuma ya kawo mana iyaka waɗannan abubuwa da suke ci gaba da faruwa wato a wannan ƙasa tamu a Najeriya a daidai wannan lokaci. Babban labari kuma Najeriya ta Daily Trust ke magana kan cewar 'yan ta'adda wato sun kona ma wato 'yan ta'adda sun kona wato gonakan masara wato a jihar Kaduna. 'Yan ta'adda wato sun kona gonakan masara wato a jihar Kaduna. Labari na gaba kuma yake magana kan cewar lalle ilalla 'yan ta'addan nan wato sun mamayi wato manoma, sun je sun kona musu wato gonakansu, in ji wato wani manomi. A yayin da wato Wato a yayin da 'yan ta'addan nan bayan sun kona wato gonakai suka fito kuma wato suka wato a yayin da 'yan ta'addan nan suka nemi wato motoci, a yayin da 'yan ta'addan nan wato suka samu motoci suka kuma kwashi wato amfanin gona. Lalle muna da rahoton faruwan wannan al'amari, wato ji hukumar 'yan sandan a wato jihar Kaduna. To lalle wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne yau a ce manomi a irin wannan halin da ya riski kanshi na lahaula, wanda ya jajirce, ya tsaya, ya je ya kashe kuɗi wanda marasu wato adadi, ya je kuma sai lokacin da yake tunanin wato zai dara, amfani ya riga ya zo. Yau a samu wasu 'yan ta'adda wato su je su babbake mushi wato wannan amfanin gona. Lalle wannan zalunci wato ya kai inda ya kai, kuma lalle mahukunta sai sun ƙara wato zage dantse domin ganin a wato sun kawo iyaka waɗannan harkar ta'addanci. Wanda ya rahoton ya nuna na ganin kama ƙaramar hukumar wato a Giwa ne. Duk wanda ya san wato yankin arewa maso yamma, ƙaramar hukumar Giwa, musamman jihar Kaduna, tana ɗaya daga cikin yankunan da suke samar da wato kayan abinci, musamman masara. Na da galin da ya sa ma wato ita wannan karamar hukuma ta Giwa Allah ya albarkace ta wato da babban kasuwan hatsi wanda take wannan wato gari na Giwa, wanda yake cewar gari ne wanda ake alfahari da ita ba a Najeriya ba, hatta ma Afirka, tana samar da abincin da yake wato ana alfahari da ita. Amma yan ta'addan nan suka je wato suka babbake ma wato manoma a waɗannan masarorinsu. To Allah ya mayar musu da alkhairi. So kuma yan ta'addan nan Allah ya to ya mana wato maganin su bisa ga wannan ta'addanci wato da suka yi. Duk da rahoto yana cewa yanzu a lokaci ne fa na kaka, amma za ka samu wato farashin masara yana kai fiye da naira wato 60,000 ko kusan naira 60,000. To yanzu za ka samu gurin da aka babbake wannan abu, Allah kaɗai sai irin adadin wato asaran da aka ma wato al'umma waɗannan yanki wato a wannan guri kenan. To ba abin za mu ce sai dai mu ce wato Allah ya kawo mana iyakan wato waɗannan fitintunu. Fatan mu dai Allah ya kawo ma wato Najeriya ci gaba. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu wato da kai wato a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wato shirin jaridu na wannan rana wato na Laraba. Yanzu kuma za mu ɗan ji hutun lokaci, idan muka dawo za mu shigo da bakonmu, za mu tattauna wato musu muhimman al'amura, musamman abin da ya shafi wannan ƙasa tamu wato Najeriya. Masu kallon, zai mu ce ku dakace mu, na dawa nan ba da jimawa ba.